Sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban ƙasa, inda a ranar yau ina Asabar ne shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya jagoranci zama na shawarar majalisar ministoci da ke gudana a fadarsa. Yayin wannan zama na wannan rana ta Asabar, ya samu halartar shugaban gwamnatin majalisar keton ƙasa ta CNSP, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Dangance da asusun nan da shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya kadamar zuwa ga 'yan kasa domin su taimaka saboda Allah, musamman ma a wannan yanayin da ƙasar ke fuskantar barazana daga ƙungiyar wato sai dai yawo, musamman ma na irin kakaba ma wato ƙasar Nijar takunkumi iri daban-daban, wanda a hali yanzu shugaban kasa wato kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya nema zuwa ga dukkanin 'yan kasa ta Nijar da su taimaka mai dala zuwa dala 2 har ma sama da miliyar domin ganin cewa an taimaka don gudanar da ayyuka na gari a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Akan haka ne 'yan kasa suka yi na'am da wannan kira da shugaban kasa wato Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya yi zuwa a gare su, kuma tuni wasunsu suka soma bayyana ra'ayoyinsu akan haka tare da kiraye-kiraye zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Nijar da su yi amanna akan wannan buƙata ta shugaban kasa. Abokan aikin mu na cikin jihohi su aiko mana ra'ayoyin 'yan kasa akan wannan shirin.
Wannan gidauniya ta yi kyau, irin su ne dama ya kamata cikin wanga lokaci da muke, ya kamata a zanki yin irin su sosai, ba ma wagga kaɗai ba, akwai wata ma ana kirkiwa. To bayan wannan dai, kamar kai ya tsaya kaɗai ga kuɗi, mutane su yi zaton kamar kuɗi ne za su ba da, yana ya zama tsaba ko wani bargo ko riga ko wanda ke da wani tsohon kayan shi da bai sa ko takalmi, ana iya tattara su. Akwai masu so, akwai waɗanda ake iya kai ma. Mai mun son bayan kuɗin ma mutane suna iya ba da abinci su ba da. Abu ne da ya yi vraiment sai muna yaba gaskiya ya yi.
Gidauniya wannan an mutane sun gane dole na mu yi ta. Zancen ƙasa ne. Lokacin da shugaban ƙasa bayan sun yi kudeta ya hito ga radio da talabijin ya faɗi, ya ce wanga yanayi da muka shiga ciki na ceton ƙasa akwai wahala da za ta zakuwa, amma ƙariya ta kai, kuma kowa ya san bayan wahala sai daɗi. Don kakin daɗin nan ya kawo kuma sai mun jiya ga jikinmu. To saboda haka nan kowa ya kamata daidai gwargwado shi ma ya kawo nashi tallafi. Ba su CNSP na aka yi ma ba, gudan ƙasa ce ake yi ma. Yan inda ya kamata a sa kuɗi a sa su, in kayan yaƙi ne za a sa a sa su, in taimako ne za a ba mutane wanda ya kamata a ba su. Ya kamata kowa da kowa ya san da wanga abin ya shahe shi, kuma kan mutum ya ji ciwon an hidda mai ko kuma ya ɗauka ya ba da. No, no, no. Kowa ya yi murna da wanga gidauniya da an kai, kuma muna fatan tallafin da za a samu cikin wanga gidauniya ya unhwani ƙasar mu, saboda gobe mu ne za mu jin daɗi insha Allah.
To mu abin da za mu ci a cikin kasanmu, mu ne za mu gyara kasanmu. Mu yan kasa mu ga gyara kasa. Kasar ga babu mai gyara sai mu yan kasa. Mu mun ka tashi mun ka ce sojoji su kama muna, sun kama muna. Iko gashi nan gare ga hannunmu, sojoji sun ba mu iko, kenan mu za mu taimaka musu. Mu ne ma ikon, ba ma soja ba. Soja ya yi ƙoƙarin shi, sun yi abin da za su yi, sun yi. Yanzu saura gare mu. Mu ne ya kamata mu taimaka musu. Duk wanda yana da dala 2, dala 20, dala 100, jika, hatta ma miliyon ne gare ka, ka ba su goyon baya, ka ba su taimako, ka ba da a aljihun gwamnati. Tun da sojojin gafarrai ma sun yi ƙoƙari, sun kama muna, sun tada kaza, za su tada ƙasar gawa, ƙasar ga tamu cewa ba na kowa ce, mu ne za mu gyara ƙasar mu. Kun ga abun da Mali yayi, babu wanda bai ba da dala 1, dala 2, mai dala 20, dala 3, kowa ya ba da. Ƙasar Mali ga suna sun ji daɗi. Mu Burkina ka gani abun da sun kai, mun gode musu, su da kansu ne sun ka tashi su kama muna. Mu ko yanzu sojoji fa sun kara aikin su, saura mu wa mu za mu tashi mu kama kanmu. Kowa ya ba da ƙoƙarin shi. In kuɗi gare ka, in dala 100 ne, in jika ne, wallahi kowa ya ba da. In ma balaguro za kai, a sa bisa tikanka dala 100 ko jika, ka ce a sa ka ba da, gwamnati za a zuba ma, kuma kasan mu za a kara ma abun nan kuzari. Sojoji fa sun yi aiki, saura mu. Mu ne ya kamata mu gyara ƙasar wannan namu, mu kama ma kasan mu, mu kama mu diyar kasan mu. Sun hidda mu ga kumya, sun hidda mu ga wahala.
Mu ne za mu kama fa.
Ne shi ma gobe shi ne zai ci moriyar ƙasa. Aka ce taimako, aka ce a ka gudunmawa ƙasa, ba sai kuɗi ba kadai. Yanzu mene ne muke ciki? Zamanin yanka ne. Kaga akwai wani gurbi da yawa in ɗan cikin ƙasar tamu wanda damana ta kada su. To sai damana ta kasa, me ya kamata a yi? A komo a yi waiwai da baya. Aka ce waiwai a ɗan tahiya. Yau magabatanmu idan suka dage wannan talaka kayan masu hannu da shuni azzalumai su je su kwashi kayan nan su je su ɓoye. To magabatan namu su je su so shi su aje a OPVN. Da zara an ce ma rani yayi, in sun zo sai a saida musu akun da aka kawo musu. Kenan an kawo musu gudunmuwa. Kaga ɗaya kenan wajen ɓangaren abinci kenan, wajen ɓangaren haja da wani abin da ya kamata a sa, wani abin more rayuwa, duka wannan mutane suka gudunmuwa su na imani za a amsa kuma za a amfani ƙasa, zai mutanen ƙasa hankalin su zai kwanta, za mu yi moriya hankalin mu a kwance cikin farin rai da murna da cuɗaya juna.
Wa'ansu 'yan ƙasarmu sun fara kawo gudunmuwarsu saboda mu taimaka ma wannan tahiya tamu ta neman 'yancin kanmu da kanmu. To muna ga wannan abu ne wanda ya kamata a ce mun yi alfahari da shi, alfahari da shi, saboda yau in kuka lura duka babban kundi namu na constitution wanda muka yi, in aka diba yana da manyan shika-shikai. Shika-shikai na fari shine solidarité nationale, ɗan ƙasa ya kama ma ɗan ƙasa. Kuma baicin wannan akwai abin da muke cewa devise nationale, la devise nationale wanda a cikinta akwai fraternité, travail et progrès. Kenan duka 'yan ƙasa ya kamata su kama wa ɗan ƙasar su. Duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi ya zo ya kama, saboda kar mu mance yau ƙasar mu tana cikin matsala. Yau gashi an ɗora mata embargo daga wajen ECOWAS ne, daga wajen France ne. To dole mu ne ya kamata mu kamawa kanmu da kanmu. Yau kuma in muna so ƙasar mu ta zama ƙasa wadda za a yi da ita, sai mu ma da kanmu mun kawo gudunmuwar mu. To muna ganin wannan gudunmuwa da ake kawowa, wannan gidauniya da ake kawowa ta yi daidai. Sai mu fatan Ubangiji Allah ya sa duk ɗan ƙasa, ɗan ƙauye ne kai, ɗan maraya ne kai, ma'aikaci ne kai, malami ne kai, ɗan kasuwa ne kai, ɗan lakwal ne kai, mace ne kai, namiji ne kai, kowa ya kawo gudunmuwar shi. Akan wannan ne za mu gwada ma wa'ancan ke ƙasar mu ta Nijar ƙasa ce wadda ta isa ta wa kanta da kanta.
Abin da zan ce bisa kan wannan tallafin da 'ya'yan ƙasa suke ba da, a gaskiya Allah saka musu da alheri. Kuma sai mu ce abin ya yi kyau. Haka nan ne ya kamata mu gwada kishin zucinmu, mu gwada kishin ƙasarmu, mu gwada kishin jiharmu. A Nijar gaba ɗaya mutane duk masu ƙoƙari suna nan suna ba da wannan tallafin. Kuma a Damagaram ma akwai manya-manyan hamshakai masu kuɗi suna ba da, mun ji labari. To wannan abu sai in ce a ci gaba da badawa, don saboda sai ƙarhi da ƙarhi sun gamu tukuna abin yake zuwa daidai. Kenan wannan gudunmawa, mu ba da gudunmawa, mu tallafa, don saboda in muna so mu hudda wannan ƙasar tamu cikin mawuyacin halin da muke shirin shiga. Shine zan ce a gaskiya ya yi kyau. Zan ce mai kadago ne, mai dala 10 ce, mai jika 5 ne, mai jika 10 ne, kowanne ba kaɗan ba ne, mu tallafa tunda ƙasar mu ce muke ma. Kenan mu kama.
Wannan jan ƙoƙari ba yau ba dama muke kawo jinjina zuwa ga wannan 'yan Nijar da suke ƙoƙari, wanda suke waje da wanda suke cikin ƙasa, don su kawo goyon bayan su yadda ƙasar su za ta hita daga irin tarko da ƙangin da Turawa suka sata tun shekaru da shekaru da suka wuce. Kenan in ka diba, in muka yi hange biskan hange na hankali da hange na ilimi, abu ne wanda ya kamata a girgiza ma duk wani wanda za ya kawo goyon bayan shi biskan wagga tahiya, saboda gwagwarmayar da ake kowa ya sani ba gwagwarmaya ba ce wadda ake ma wancan kowa ne, a'a, gwagwarmaya ce wadda ake saboda ƙasa, saboda ɗiyanmu, saboda mu kanmu, saboda uwayenmu, saboda goban Nijar. Kenan in wanda ya yunkura ya ce ga taimakon shi zai kawowa bisa kan irin wannan tahiya, kenan ba abin da zaka iya ce mishi sai dai ka jinjina mishi hannu, ka ce ka gaida shi da irin ƙoƙarin da yake, kuma ka mishi kallon mutunci bisa kan irin hangen da yi, ya hangi yan uwan shi, ya hangi ƙasar shi, ya hangi goban ƙasar shi. Kenan yanda mutane suke ta wanga ƙoƙari, abin da nake so in ƙara tsokaci bisa shi shine yanda hukumomi na yanzu suka samu suke so su tsara abin don abin ya zama na tsari. Da can abin ne ana ta kawowa, wani ba a san ma wanda ke amsa ba, ba a san wanga abin shi ba. Amma sai zama cewa a'a, wani gungu ne aka yi ko wani asusu ne aka yi, wanda wannan asusun ana da akwai kula bisa kan shi. Kenan duk abin da zaka bado Insha Allahu za a yi amfani ne ta hanya matsanakiya don ya zama cewa 'yan Nijar sun amfana da abin. Kenan wannan abin gaskiya ina yaba ma sabon hukumomi da suke wannan tunanin. Kuma duka ma yanzu ma da ina sauraren wannan a bisa réseaux sociaux, na ji an ce bisa kan forfait in zakai na appel ko kuma duka bisa kan abin da shahi carburant da wani waye, za a dan hidda wani wuri dala 2, wani wuri a dinga hidda maka kada dala 3. Kenan wannan ba komi ba ne ba nike gani. A gani na dan kasa, cikin halin da kasa ta take ciki, abin da yi haka nan ma ina yi. Na san cewa manomi dole sai ya yi zuwa yake zuwa yanki hatsi ko yanki dawa. Kenan abu ne wanda ya shahi ƙasar mu. Kenan in muna so gobe mu ƙasar mu ta koma irin sauran ƙasashe kamar yadda muke gani har muke zuwa muna neman kuɗi ko kuma muna zuwa muna karatu a wannan ƙasashen, in muna so ƙasar mu zama cewa haka nan, dole ne wanga ƙoƙarin da muke na yanzu dole sai mun yi shi. Ba za a jima ba al'umma. Kenan abu ne wanda bai wuce wataƙila 'yan watanni ko shekara guda ko shekara 2 ko shekara 3. Kenan in wahala ce, shekara nawa muka yi, kakannin mu sun yi suka gadan mu, mu ma mun wahala. Kenan dan wata 'yan shekara 2 ko shekara ko 'yan watanni da za mu kan mi sai gwiwa bisa haka nan, kan mu ba bature dama ya gane cewa mu ƙasashe ne bisa kan irin gwagwarmaya da yake yi.
100% game da wannan sabon tsari, ganin shi wannan asusu na musamman da aka kirkiro yana da tushe a dokance, saboda doka ayat doka ce da aka kawo ma gyaran huska aka kirkiro wannan asusu na musamman wanda 'yan ƙasa a yau ni gani nike abin alfahari ne ma a ce a matsayin ka na ɗan ƙasa ka kawo gudunmawa cikin wannan matsatsi wanda aka tilasta ma ƙasar mu ta Nijar aka kawo mu cikin wannan hali game da wannan takunkumi wanda bai da kan gado, ya taka ma shari'a dan adam, ya taka ma hakkokin dan adam, ya taka ma duk wani tsarin doka wanda al'umma ta Niger, ta yankin Afirka, ta ƙasashen Afirka da ma na haɗin duniya gaba ɗaya suka rattaba ma hannu. Kenan abu alfahari ne a ce ɗan ƙasa ma ya ka gudunmuwar shi, saboda musamman wannan asusu wanda za a tattala, aikin shi na farko ko kuma gudunmuwar shi ta farko shine a ba dakarun sojojinmu makamai na zamani wanda za su goge domin su yaƙi da ta'addanci. Saboda ko da cikin wannan matsatsi wanda aka samu, akwai abubuwa wanda ya kamata a ce ba a yi wasa da su ba. Cikin wayannan abubuwa akwai al'amarin tsaro wanda aka tilasta mu, wanda aka ɗora mu nan da 'yan shekaru, al'amari wannan na ta'addanci wanda muke kyauta tsammani idan dai talakawa sun ba da haɗin gwiwa, insha Allahu za mu iya ganin ƙarshen wannan al'amari. Kuma fi sabilillah shi sa muke amfani da wannan dama mu gaya ma mutane su bar biya wannan zantuttuka, wannan kar da kamzon kurege wanda ake na ana yi, mutane suna nema su nuna cewa kamar wata kasawa ce idan aka ce an kirkiro wannan asusu na musamman. A'a, maimakon wannan zance ma, ai abin alfahari ne kamar da a ce ɗan ƙasa, a matsayin ka na ɗan ƙasa, ƙasar ka tana cikin wani hali, a ce ka kama domin wannan ƙasa taka ta huta daga cikin wani matsatsi. Kenan shi sa muke kira al'umma gabaki ɗaya, maza da mata, kan ɗalibai, kan 'yan kasuwa ne, kan wanda suke jamne ƙasashen ƙetare ne, kan wanda suke nan cikin gida ne, ma'aikatan gwamnati da wanda suke zaman kansu, da kowa da kowa ya kamata ya kama domin wannan sabon tsari a ce ya samu karbuwa wajen al'umma. A ce saboda musamman ma gudunmuwa da za a ba da, ai gudunmuwa ce ba tilasta ma talaka ba ne aka yi ba, a gudunmuwa ce zaka ba da idan ka yi na'am, idan ka gamsu da shi wannan tsari. Kenan muke gani wannan fi sabilla wannan komiti na ceton kasa na mulkin soja sun zurho tunani, suna nuna mamu cewa su ne ma suke bi suke abubuwa akan doka, maimakon abubuwan da 'yan dokar da abubuwan da suka aiwatar, aikin banna, aikin aisha da suka a cikin wannan kasa tamu tsawon shekaru aru aru. Kenan muna kira da mutane a ba da haɗin kai, a tallafa, saboda duka dai ƙasar ce ake ma. Idan babu wannan ƙasai, babu inda za mu iya zuwa. Ita wannan ƙasa ita ce ɗaya tilo gare mu, kuma duk abin da za mu iya yi ya kamata mu kama domin mu ga cewa ƙasar mu mun huda a'i daga rogo, kuma ƙasar wannan tamu ta.
Daga nata waje, hukumar da ke kula da jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa ta mutu Nijar, wato KOHO, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Ibrahim Kaigama, a yau ina ne ya jagoranci bikin ƙaddamar da wato soma ayyukan hajjin shekara ta 2024 da ke tahe da yarda Allah.
A ranar 17 ga wannan wata ne dai, Talata da ke tahe ne, za a so mu gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2024. Yayin wannan zaman taron da ya gudana a nan babban birnin Yamai, hukumar ta Koho ta yi amfani da wannan dama domin baiwa wato wa'yansu daga cikin wato kamfanonin aikin hajji da umra, musamman ma haɗaka ko kuma group da suka yi amma a zo a gani akan hajjin da wato ya gudana na 2023. Kamfani dai na farko ko kuma group na farko shine na group Raudatul Ahbab na Babu Makka, wanda hukumar Koho ta jinjina musu akan kwarewa da kuma iyawa, musamman ma na ganin cewa sun mutunta dukkanin ka'idodin da wato gwamnatin wannan kasa ta samu su domin kula da mahajjata a ƙasar Saudiya zuwa nan wato gida Nijar. Alhaji Abakar Bizo ya halarci wannan zaman, ga karin bayani a cikin rahoton da ya haɗa muna.
Kusan wata ɗaya kenan bayan da hukumomin ƙasar Saudiya suka buɗe haji na shekara mai zuwa ta 2024, sai gashi hukumar tsara aikin haji da umura ta Nijar Koho ita ma za ta buɗe rubuta sunayen alhazai na wannan shekara ta bana a ranar Talata mai zuwa 17 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki. Wannan shine abin da ake iya riƙewa daga cikin zaman da aka yi a ranar yau ɗin nan a cibiyar Amir Sultan domin kaddamar da tsarin aikin hajji na wannan shekara ta bana, inda aka gabatar ma mazamna wannan taro da tsari guda biyu, ɗaya daga hannun hukumomin Saudiya, ɗayan kuma daga hannun hukumomin Nijar, akan waɗansu lokuta da wa'adodi da aka ƙayyade saboda cin nasarar wannan tsari na aikin hajji a wannan shekara idan Allah ya so. Alhaji Muhammadu Hafizu Umar shine shugaban sashen da ke kula da tsare-tsaren aikin hajji a hukumar ta Koho, ya yi mana ƙarin haske a kai.
A bana dokokin da sun ka tsaida su ne lokuta, sun sa lokaci ga kowane aiki da ake yi a cikin wannan tahiya. Lokutan da sun ka tsaida bana su ne sun ka ce daga ranar 16 na watan September da ya wuce, su a wurinsu an soma shirye-shirye aikin haji kuma an buɗe system. Saboda haka duk ƙasan da take da niyya kai alhazai a Makka ya kamata ta shirya a wannan lokaci. Sun ka ce zuwa ranar 8 ga watan Janvier ya kamata duka ƙasashen duniya su sanar da su adadin alhazan da yake gare su. Saboda haka mu a ɓangarenmu a Koho, mu ma mun tsaye da lokuta irin kamar haka. Na farko dai mun ka ce ranar 17 na wannan wata za mu buɗe rubutun alhazai ko ina, kuma za mu tsaye da wannan rubutu a ranar 20 ga watan Desambar mai zuwa. Saboda mi? Saboda ƙasar Saudiya tana buƙatan ta san adadin alhazai kahin 8 ga watan Janvier. Saboda haka ya kamata mu tsaida mu san adadin alhazanmu mu tura musu. Suna son su san wannan adadin saboda shirye-shiryen wurare, saboda bana kamar yadda kuka sani hajin da ya wuce an samu matsala a Mina. Sun ka ce matsalan nan ya danganta ne ga rashin sanin adadin alhazan da suke zowa a Makka da wuri. Saboda haka bana sun ka ɗauki wannan mataki. Na biyu, sun tsaye da lokacin hudda visa. Lokacin hudda visa a bana zai fara 1 ga watan Maris. Saboda haka kahin nan masu kamfanoni ya kamata su ma duk abun da ya kamata su yi na aikin shirye-shirye a can Saudiya ya kamata su ƙare shi kahin 1 ga watan Maris. Ma'ana sun tsaida ta 25 ga watan Fabrairu, sun ka ce daga nan babu kwantara, babu kwantara tsakanin mai kamfani da masu gidaje ko masu abinci ko sauransu. Saboda haka gaba ɗaya shirye-shiryen aikin haji bana sun ka ce ya kamata a ƙare da shi kahin 29 ga watan Abril. Visa ma za a rihe a wannan lokaci, babu visa kenan kahin wannan lokaci. Ya kamata kamar yadda muka sani kahin Wannan lokaci ya kamata kowa da kowa su samu visa kinsu.
Daga yanzu nauyi ya rataya a wuyan masu agents da kuma sauran masu faɗa a ji a cikin sha'anin aikin hajji domin su banzama a cikin ƙasa baki ɗaya saboda wayar da kan maniyyata aikin hajji na wannan shekara ta bana, saboda Nijar ta samu ta karɓi kira daidai lokaci kamar yadda hukumomin ƙasar Saudiya ɗin suka tsara. Ga dai alwashin da waɗansu daga cikin masu agents suka ɗoka a kai.
Yanzu nan da an ka buɗa cewa a zo a fara rubuta sunaye, kana da niyya ga ka da hanya ta yi, to ka zo ka yi ka amshi kiran shine yi. Don saboda in lokaci ya ƙure ko mu ma masu kamfanonin aikin yana yi muna wahala. Amma idan an buɗe abu tun da kingin wuri, an shirya da kingin wuri, abun bai kawo waɗansu wahala. Shine godiyar da muke yi daga shi ga shi tun yanzu da kingin wuri an fara wannan aiki. Kenan Allah yarda aiki na bana bai kawo wata wata hala insha Allah.
Kamar wannan a ganina yana da kyau a yi ƙoƙari a waye ma al'umman Nijar kai. Duk wanda ya san yana da niyyar zuwa aikin hajji, to ya ɗauki kyakkyawan niyya, ya ɗauki ƙwaƙƙwaran niyya, ba ya ɗauki niyya in tafi ko in hasa ba. To wannan shine bambancin mu da sauran ƙasashe.
Na iya su kawo tashin hankali ko gidan shi ne, to yayi gaugawa ya ɗauki matakin da ya dace wannan wuta ta mutu tun daga nan. Kowa ya tashi tsaye ka tashi gudunmuwa irin yadda za mu yi ƙoƙari abin da Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mu zama lahiya, mu kwana lahiya da mu da kayan mu, tashi lahiya mu da kayan mu. Mai masu girma masu daraja ma'aikanta sun ce a ga malamai da sarakuna da duk wanda a nan suna kawo gudunmuwa su bisa ga addu'o'i da aka nan ana ta yi dare da rana. Ce a gaya musu a ci gaba da wannan addu'a da fatan alheri, Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar mu zama lahiya da kwanciyar hankali.
Taron ya tashi lami lafiya tare da fatan alheri ga sabon shugaban gundumar Tasa, Malam Salifu Mummuni, tare da samun nasarori a tsawon lokacin da zai jagorancin wannan gunduma ta Tesawa.
Daga nasu waje, kawancen kungiyoyi na kwadago na ma'aikata na wannan kasa ta ta Nijar a nan babban birnin Yamai a wannan rana ta Asabar ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa. Wayannan ƙungiyoyin kwadagon da suka hada da ƙungiyar ETN da ATN da kuma CTN sun yi amfani da wannan dama domin nuna jinjina zuwa ga ƙasashen Burkina Faso da kuma na Mali, musamman ma akan kama ma gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, da waɗannan ƙasashen guda biyu suka yi tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Sule Abdu na ɗaya daga cikin jagororin waɗanda suka gabatar da wannan sanarwar, ga abin da yake cewa.
Wannan gungu na ATN ya hidda sanarwa kamar haka. Na farko muka ce mun saurari jawabin mai girma Prime Minister wanda ya hidda abin da ake ta da ƙasa ya wakana. A cikin shi mun gano cewa akwai ƙyal ƙasa da ake yi sabili da Nijar kada ta ci gaba. Wannan mun yi tir da Allah waje, muka ce to waɗannan mutane da a ƙasa-ƙasa suna tare da Faransa ko suna tare da yawo ba za su cin gallama ba, Nijar za ta ci gaba. Na biyu muka ce mun yi godiya wadda muka yi ga ƙasashe guda biyu waɗanda tun da Nijar ta shiga cikin kunci, da Mali da Burkina, sun ɗauki nauyin cewa idan ruwa sun ci Nijar za su cin su. A tsaye suke suka kawo ma Nijar goyon baya, suka ce duk sojan da ya sa ƙafa cikin Nijar kamar ya sa ƙafa cikin Burkina, kamar ya sa ƙafa cikin Mali. Idan bindiga ta tashi Nijar za ta tashi, Burkina za ta tashi, Mali. Waɗannan mutane muna miƙa musu godiya da kyaukyawa bisa ga wannan ƙoƙari da suka yi lokacin da Nijar ta shiga cikin kunci. Na uku, mun kawo kamar cewa magoya bayanmu na cikin gunduma takwas na cikin department 65 na cikin local government 266.
Muka ce su shirya a kokowa duk lokacin da al'umma ta hita ya zan suna tare da al'umma. Wannan kokowa ba ta al'umma ɗaya ba ce, ta kowa da kowa ce. Ma'aikata ya zan suna cikin wannan rangadi, wannan ayyuka, wannan kokowa da ake yi dare da rana.
Har yanzu dai muna nan babban birnin Yamai, inda a ranar jiya ne wato wata ƙungiya da ta ɗauki aniyar ganin cewa ta taimaka wajen wato gwagwarmayar samun 'yancin kai a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma na dafa ma gwamnatin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Wannan ƙungiya ta MNSP 'yanci a ranar jiya ne suka gudanar da wata sallah tare da yin kunuti. Bayan sallah asar sun roki Allah madaukakin sarki da ya kawo kwanciyar hankali mai dorewa a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, yayin da kuma suka bayyana farin cikin su kan yadda dukkanin 'yan ƙasa suka yi ɓaci ɗaya na ganin cewa sun matsa kaimi domin wato dakaru na ƙasar Faransa sun fice a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Alhaji Abubakar Bizo ya halarci wannan zaman, ga abin da aiko muna.
Ranar Juma'a kuma bayan sallar la'asar, lokuta guda biyu masu muhimmanci waɗanda addu'a ta fi karɓuwa a cikinsu. Waɗannan lokuta su ne lokutan da ƙungiyar ceton ƙasa ta MNSP ta zaɓa a ranar jiya domin aika saƙo na musamman zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki saboda ya karɓi addu'ar al'ummar Nijar, addu'ar da suke yi yau tsawon watanni 3 domin samun cikakken 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka da kuma magance musu dukkanin makiya da sauran munafikai da ba su ƙaunar Nijar. Malam Salisu Masallaci yana ɗaya daga cikin mambobin wannan ƙungiyar, ya yi mana ƙarin bayani.
Na farko dai muna son haɗin kan ƙasarmu a zama tsintsiya maɗarmin ki ɗaya. Na biyu muka ce a yi addu'a ga ƙasarmu saboda sojojin Faransa sun fara tafiya. To ba tafiyar su ba, kun san ita Faransa kamar gaugai take. Ko ka cire in an yi ruwa sai ta hito. Shi yasa muka ce a ci gaba da addu'a, shi mugu bai da ƙarami bai da babba. Muka ce a yi addu'a Ubangiji Allah ya raka taki gona. Manufar da ke gare su wadda suka dan furta mana muka ji na cewa Macron ya ce a yi duk abin da Union European za ta yi, ka a bari wannan ƙasa uku su girku su zauna da kyau, ya ce musamman ƙasar Nijar. To don haka muka ce muna kira ga malamai a zo a yi addu'a, duk abin da ka ga fi ƙarfinka ka koma wajen Allah. Amma alhamdulillahi tunda mun samu magabata masu zuciya, magabata wanda suka sai da rayukansu suka yi niyya suna son su kwato Nijar su hiddo ta daga mulkin mallaka daga bakin 26 ga watan Juye 2023, daga nan ne muke cewa mun shiga cikin inci na dindindin, Nijar ta hito daga mulkin mallaka. To shine muke ta addu'a, muke son Ubangiji Allah wannan magabata da suka kama wannan gwagwarmaya Allah ya kama musu. 'Yan ƙasa kuma mu da kanmu mu ci gaba da addu'a, mu zama tsintsiya mu minki ɗaya. Abin ga da muka tunkara Allah ya sa mu cimma guri, Allah ya sa duk arzikin ga da horon take so ba ta son mu gama kanmu bale mu hiddo shi mu ci unhwanin shi wanda yake nan cikin ƙasar Nijar. Abin da muke so ku gane, abin da kuka ga horon shi ba sun tafiya daga cikin Nijar. Mu duk abin da ake nema duniya na arziki muna da shi na cikin ƙasar Nijar.
Ita dai wannan ƙungiya ta MNSP ta ci alwashin cewa za ta ci gaba da lumka wannan jan ƙoƙari har zuwa lokacin da dakarun Faransa za su bar ƙasar nan tamu ta Nijar kwata-kwata.
Idan mun je a jihar Damagaram, musamman ma a ƙauyen Busheri da ke cikin gundumar Mirya, al'ummar musulmi na wannan wato yankin ne da suka gudanar da sallah tare da ya addu'a na roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya kawo ma ƙasar Nijar kwanciyar hankali, yayin da daga bisani suka gudanar da wani babban taro na gangami na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton ƙasa ta CNSP. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Alhaji Lawali Malam Cillo da Mamman Usman, su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tun wannan juyin mulki da ya gudana a wannan ƙasa tamu a ranar 26 ga wata na Juni na wannan shekara ta 2023, wanda ya kawo sojawa a kan jagorancin wannan ragama ta Nijar. Al'ummar ƙasa na ci gaba da kawo tata gudunmuwa da nuna goyon bayanta na kishin ƙasa a cikin irin wato shirye-shirye na tafiya da sanarwoyi da suke gabatarwa. Akan cikin wannan tsari ne al'umma ta garin Bausheri da ke cikin gunduma ta Murya a ranar Juma'a, rana mai tsarki ta Addinin Musulunci suka shirya wata babbar haɗuwa ta gabatar da sallah, sannan kuma aka gabatar da addu'o'i da wata tafiya. Dukkansu a ƙarshe dai an gabatar da sanarwa wadda take kumshe kamar haka.
Goyon bayanmu da majalisar koli abun nan ta soji, su ne wanda ake cewa komiti na ceton ƙasar Nijar, CNSP. Muna kira da duk 'yan Nijar su huto da fifi kamar yadda aka saba da yin roƙon Allah, mu tsaya kwanmu da kwalkwatanmu, mu gaya wa Allah, Allah ya kama muna, Allah kare Nijar da musulmi gaba ɗaya. Muna kire, muna godiya da ƙasashe na amunanmu kamar su Mali, kamar su Burkina Faso, kamar su sauransu dai wanda suka kama mana don mu sami incin kanmu. Muna tur da Allah wade da ƙungiyar wannan ta Afirka ta Yamma wanda ake ce mata ECOWAS, kuma ake ce mata sai dawo, da wannan mataki da suka ɗauka na ɗorawa ƙasar mu takunkumi na rashin hujja don saboda da su samu su karya ƙasar mu ta Nijar.
Wannan mulki Allah ya tausaya ma 'yan Nijar, ya kawo shi hannun General Abdurrahman Tchiani. Abinda za mu yi fata a kullum, Allah ba shi tsawon da lahiya, kuma Allah ya cika mai gurinsa. Ta shi dama Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Dama duk wata wahala a bayan ta akwai sauƙi a cikin ta. Kuma yanda muke son aljanna ba za mu same shi ba sai mun mutu. To don haka dole ne duk wani lamari da ya zo na duniya sai an sha wahala, daɗi zai zo.
Kuma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, Allah ne ɗora shi wannan matsayi dan a ceci al'umma ƙasar nan, a ceci al'ummar Nijar. Kuma al'umma ta gani kuma ta yarda cewa bai da yayi na lokacin da mutane sun gane da cewar manuwar shi ashe manuwa ce wadda take da kyau, manuwa ce wadda ba ta san kai shi bace, manuwa ce ta san 'yan ƙasa. Dan kenan al'ummar Nijar sun goya mishi baya, kuma mutanen Bauchi su ma sun gani, sun yarda da duka wannan bayan da shugaban ƙasa ya. A yanzu kowa ya fara ganin haske, al'umma ta yarda.
Yana da kyau mu shaida ma al'umma cewa irin waɗannan haɗuwa da ake yi na nunawa a zahiri goyon baya mara misali wanda kun babu wani kokwanto na al'ummar jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya da suka amince kuma suka yarda suka ba da kai ga waɗannan manufofi na kwamitin ceton wannan ƙasa tamu da ake ce ma CNSP.
Dan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.